الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa jama'ar musulmi, huɗubar mu ta yau Juma'a 8 ga watan Jimadal Ula, hijira tana da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 2 ga watan Disamba, miladiya tana da shekara 2022. Taken huɗubarmu: muhimmancin yawaita wa'azi a cikin al'ummar musulmi. Ya ku bayin Allah, hakika wa'azi a cikin al'umma al'amari ne mai matuƙar muhimmanci, domin hanya ce ta annabawa da manzanni, wadda ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce su da ita, kuma ita ce ke taimakawa wajen rayar da zukata. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sanin halittar da ya yi ta ɗan adam. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Shi ne mafi sanin halittar da ya yi, da ya halicci ɗan adam. Don haka shi ya san abin da ke taimaka masa wajen gyara jikinsa, gangar jikinsa, da kuma gyara ruhinsa. Shi yasa kowace al'umma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mata manzo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tada su a cikin wani zamani, sai ya aiko musu manzo wanda zai zama yana gargaɗi, yana kuma tunatar da su, yana musu albishir, wato yana baiwa zukatansu wato wani dausayi wanda zai taimaka domin rayuwarsu. Duk al'amari, duk al'ummar da suka Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, to za ka isko manzansa yana haƙuri da su wajen gargaɗi da yake musu, yana kira zuwa ga su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, yana wato nisantar da su daga hanyar shaiɗan, domin wannan shine ke taimaka ma rayuwarsu, lahirarsu ta yi kyau, duniyarsu ma ta yi kyau. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai same shi ga wannan aiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, to ya yi haƙuri da shi. Fasbir wa ma sabruka illa billah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi kuma wa a'rid anil mushrikin wa a'rid anil jahilin, da makamantansu, waɗanda koyaushe duk sadda mai da'awa zai yi wa'azi, to yana taka sawun hanyar annabawa ne. Kuma wa'annan ayyuka da suka yi, duk Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari wasu suka kama wannan hanyar suka bi, to na farko suna bisa hanyar annabawa, na biyu kuma da su ne Allah subhanahu wa ta'ala ke taimakon wannan al'umma. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa muna cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafifitan al'umma wayanda aka fitar a cikin al'umma, a cikin mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, wato al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene bambancin ku da wayancan? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, kuna umurni da aikin alkhairi, kuna hani daga mugun aiki. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala cewa yi waltakum minkum umma, a samu wasu al'umma daga cikinku, ya'muruna bil ma'rufi, suna umurni da aikin alkhairi, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani daga mugun aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wa'annan ayoyi domin ya nuna muna muhimmancin lallai a samu wasu daga cikin al'umma suna wannan aiki, saboda rashin samun su shine musiba da bala'i yake faruwa a cikin ƙasa.
Dan ya faɗa muna a cikin wata aya yana cewa lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda. Allah an ci waɗanda suke kafirai tun daga banu Isra'ila ala lisani Dawuda, da harshen annabi Dawuda, zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Sabon Allah da suka yi, suna wuce iyaka, suna ta'addanci cikinsu, tsakaninsu. Kuma sannan kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, idan suka ga abin da bai da kyau ba su hanawa. Shi yasa Allah ya la'ance su. Labi'sa ma kanu yaf'aluna, tir da abin da suke aikatawa. Da haka abu ne wanda yake Allah subhanahu ta'ala yana son shi, a samu wasu jama'a da za su tashi tsaye suna wa'azi, suna karantar da mutane abin da Allah subhanahu ta'ala ya ce da kuma abin da Allah subhanahu ta'ala ya hana, domin shi ke raya zukatar, yana tunatar da su. Yana daga cikin ƙohohi masu girma, wato masu daraja, shine wannan hanya ta samun masu da'awa a cikin al'umma, domin suna taimakawa. Ɗan adam yana da buƙatar mai tunatar da shi. Ɗan adam yana da buƙatar mai tunatar da shi, saboda an halicce shi mai mantuwa. An kira shi ɗan adam al'insan saboda yawan mantuwar shi, sai zama sunan nashi ya zama al'insan. Don haka nisiyan ne, mantuwa ke gare shi, ko ya san abu sai ya manta. Amma in aka samu waɗanda za su tunatar da shi, sai Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi, sai ya tuna, sai ya dawo zuwa ga abin da ya kamata gare shi. Me yasa 'yan adam suke da buƙatar masu wa'azi? Saboda shagaltuwarsu da duniya. Yau za ka ga mutum tun da safe idan ya tashi, ina za ka neman duniya, ina ka dawo neman duniya, har dare ya yi mishi neman duniya yake yi. To wannan ke sa ya shagaltu da abin da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta mishi. Sannan kuma wasu za ka gansu suna da ƙeƙasassar zuciya. Da za ka samu wani wanda yake yana fajirci bai jin kunya kowa, yana fasikanci bai jin kunya kowa, a samu wani mutum salihi mai kyakkyawan niyya ya kira shi gehe, ya same shi kamar yadda manzo Allah yake yi, har gida gida yake isko su, ya same shi ya tunatar da shi, za ka ga hankalin shi ya dawo, zuciyar shi ta dawo kan shi, sai ka ga ya daina wannan abun ko ya rage sannu sannu har ya bari. Wayannan misalai suna da yawa a cikin dukkaninmu, mun san su. Sannan mutane suna kau da kai daga abin da lahira ta tanada, abin da Allah subhanahu ta'ala ya tanada lahira. Wani aikin da yake yi sai ka yi tsammanin kamar yana ƙaryata lahira ne, kamar yana ganin cewa babu lahira ne. Amma yau da gobe in ana tunatar da shi, ana mishi wa'azi, sai Allah subhanahu ta'ala ya haskaka imani a cikin zuciyarsa, har ka yi mamakin a ce wane ne yanzu, wane ne Allah ya shirya haka kai, sai ka ga mutane na ta godiya Allah. Wanda suka sani da cewa ya shahara a cikin al'amari na fasikanci, ya shahara a al'amari na ta'addanci, sai ka ga lokaci guda Allah ya shiryar da shi sanadiyar tunatarwa da wa'azin da ake yi. Ya ku bayan Allah, muhimmancin wa'azi yana da yawa ƙwarai da gaske. Daga cikin muhimmancinsa, yana rayar da zukata kuma yana hankaltar da mutane zuwa ga kurakuransu su dawo su gyara. Allah subhanahu ta'ala yana cewa ka yi tunatarwa. Wurin da tunatarwa take amfani, dukkanin musulmi har ma wanda ba musulmi ba ana tsammanin tunatarwa ta yi amfani gare shi. Allah subhanahu ta'ala ya ce wanda yake da tsoron Allah, wanda yake da zuciya ta tsoron Allah zai tuna, zai tuna, zai wa'astu. Amma wanda yake ashka, fasiki, Allah subhanahu ta'ala ya sanya shi mai ke kasassar zuciya, sai ka ga bai ma san wa'azin. Wani ma ana wa'azin zai mai da shi izgili. Haka kuma yana daga cikin muhimmanci na wannan wa'azi shine kasancewar malamai idan suka bar wannan amana da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora musu ta wa'azantar da al'umma, to mutane fa za su shiga cikin halaka, saboda za su ji cewa suna yin saɓonsu babu mai musu magana, ba su jin kunya kowa a cikin gari, a cikin unguwa, ba su ɓoyon, wato ba su ɓoyon saɓon Allahnsu. Saboda mi? An rasa wanda zai tunatar da su abin da daidai da wanda ba daidai ba. To wannan kuma shi ke sa bala'o'a su yi ta zuwa a cikin al'umma.
Saboda malamai su ne gaskiyar waɗanda suke suna umarni da aikin alkhairi, su yi hani daga mugun aiki. Gwargwadon abin da ka sani, ka isar da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam komi ƙarancinsa. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin muhimmancin wa'azi al'amarin da za mu shaida ga kanmu a cikin wannan ƙasa, sanadiyar kasancewa mu mun isko iyayenmu da kakanninmu duk musulmi suna bisa ga addinin musulunci. Tasirin da'awar Shehu Usmanu Dan Fodiyo yau shekara 200 da kusan 20 da suka wuce. Sheikh Usmanu bin Fodiyo tun yana da shekaru 20 a duniya zuwa 25 ya fara yin wa'azi. Malamai sun tabbatar muna tun daga 'yan uwansa Muhammad Bello da Malam Abdullahi a cikin littafansu da suka rubuta sun ce yana da majalisi na karantaura guda biyu. Na farko, yakan zauna bayan sallar la'asar da bayan sallar isha'i, ya zauna jama'a su zagaye shi, yana karantar da su tafsirin Alkur'ani, yana karantar da su hadisi, yana karantar da su fikihu da sauran ilmoma har a yi magriba. In aka gama sallar magriba aka yi isha'i, kuma ya sake zaunawa, mutane su zo daga garuruwa daban-daban, yana karantar da su addini. Na biyu kuma shine duk Alhamis, duk daren Juma'a, Sheikh Usman bin Fodio zai zo jama'a su taru, yana musu wa'azi, ya ɗauko fannona na addini, na gyaran tsarki, na gyaran ibadarsu, na gyara na umarni da aikin alkhairi da hani. Haka yake ta ƙoƙari yana karantar da su. Kuma wannan wa'azin Shehu Usmanu bai tsaya a nan ba, sai da ya riƙa hita garuruwa na kusa ga garin shi Ɗagel. Daga nan kuma ya fita ya koma garuruwa irin ƙasar Zamfara, ya je ya shekaru a can da shi da 'yan uwansa da jama'arsa da almajiransa suka yi shekaru a can. Irin wannan aiki da ya yi a garinsu shine ya ci gaba da yi a can waɗannan garuruwa. Ya dawo kuma ya tai ƙasar Kebbi, daga nan ya zagaye ƙasar Hausa, duk yana wannan wa'azi kuma yana karantarwa. 'Yan uwa bayan Allah, wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya zama an samu tabbacin kafa a sashin daula ta musulunci a wannan ƙasa. Kuma wallahi billahi azim, wannan shine tasirin da muke samu har yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon wannan ƙasa duk yadda aka so a ruguza ta, sanadiyar wannan karantarwar da ta shiga cikin zukatan 'ya'ya da jikoki, kuma wasu na amfani da ita. Sanadiyar wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon mu, yana ba mu kariya daga musibun da ake so su halaka ƙasar nan. Kuma matuƙar muka batta, muka bar abin da magabatanmu suka aza mu bisa gare shi, ko shakka babu za mu yi hasara, za mu yi nadamar da ba mu taɓa yi ba. Lahira idan muka je za mu isko waɗanda muka bari baya sun shiga cikin wahalar da ba mu taɓa tsammani ba. Ko yanzu muna ganin shekara 200, amma duk abin da suke yi suna yi don su ruguza muna wannan tunanin da muka samu daga iyaye da kakanni. Duk hanyar da suke bi suna bi, ta midiya, ta talabijin, ta mi, kowace hanya suna bi domin su ga cewa ɗan arewa musulmi ya hita daga wannan tunanin, ya ji cewa da Kiristanci da Yahudanci duk ɗaya ne, bai da buƙata ga addini har ya kariya ga addininsa. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya kai rahama a kaburburansu, kuma ya taimake mu, ya ƙarfafa mu mu bi wannan hanya da suka aza mu bisa gare ta ta sunna, hanya ta karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, wannan yana daga cikin dalilan da yasa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take yada wa'azoza a cikin garuruwa ko ina a cikin wannan ƙasa. Fiye da shekaru 30, 40 da suka wuce, lungu-lungu, sako-sako ta kai da'awa ta sunna, kuma alhamdulillah ta yi tasiri. Mutane sun canza daga abin da suke bisa gare shi da wuri na jahilci da bokanci da tsibbace-tsibbace da makamantansu. An samu sauƙi ƙwarai da gaske. Duk wanda ya yi da gangan yanzu zaka ga abun nan da'awa ta kai mishi, karantarwa ta kai mishi, sai in yayi da gangan ne. Muna roƙon Allah ya shiryar da shi. Yan uwa bayin Allah, gobe in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu na rai, Akwai wa'azi na jiha wanda local government in jihar Sokoto kusan gaba ɗai muna sa ran za su halarta a wannan a farfajiya ta masallacin Bilal bin Rabah gobe insha Allahu da ƙarfe 2:30 za a fara har zuwa marece insha Allahu. Don haka muna gayyatar jama'ar musulmi a zo a saurari abin da maluma za su karantar da mu, kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa ya amfani gare mu, ya ba mu ikon zuwa. Haka kuma ana kira ga al'umma musulmi, duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya hore ma ya aiko da ruwan sha da abinci da baƙi za su zo daga garuruwa daban-daban, abin da za su ci gwargwadon abin da Allah subhanahu ta'ala ya sauƙaƙe wa kowa. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya karɓa muna wa'annan ayyuka, ya sanya su cikin mizan hasanatu namu. Ibadallah, faskurullah alazim yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim.